Allah tsira da aminci sabbata gare shi ke cewa dukkan wani mutum da ya haɗiye fushi alhali yana da ikon bayyanawa. Mu gane maganar. Akwai fushin da ya fi ƙarfinka, sai dai Allah ya isa. I hope muna gane ya. Akwai fushin da kana da ikon fansa, akwai wanda ya fi ƙarfinka. To shi yasa aka ce wa huwa qadirun ala inqadhihi. Fushin da kake da ikon ka ɗauki fansa, wanda ya taɓa kai bata maka da zaka iya masa dukan tsiya, zaka iya kiran telefon kaɗai 'yan sanda su ɗauke shi, zaka iya kai shi ƙara a yi kace-kace da shi a kotu a ɗaure shi, amma sai ka yafe ka wuce. Kana da iko, ba wai wanda ya fi ƙarfinka ba. Motar sojoji ne da bindigogi suka zo suka bugi motarka, suka tsaya suka ce, "Kai, wai ce ka tsaya hanya?" To kaga wannan haƙurin ya zama me? Haɗiye fushin ya zama dole. To irin wannan haɗiye fushi da ya zama dole saboda mai ɗayan biyu, ko kuma haka kawai ka amince kai mai laifi ne, gobe kiyama Allah ya bi ka dunkan ba ka da laifi, ko ka tsaya musu kuma ka sha ɗan karan duka, kai ko ɗan zakin duka ma sai ka sha. To shi yasa hadisin ya ce fushin da kake da fawa na ka ɗauki fansa, kafi wanda ya yi maka abun gata, kafi shi arziki, kafi shi connection, amma sai ka share shi. Shine wa huwa qadirun ala inqadhihi. Sai annabi ya ce Allah zai sa a kira mutum gobe kiyama akan dukkan halittu, a yaba shi, a kambama shi a filin kiyama. Mata hurul ini na aljanna, sai a ce je ka zaɓa, sai a zuba su, sai je zaɓa. Akwai wanda ana ba su hurul ini, akwai wanda kuma zaɓa suke. Na ga wani gardi ya gyara zama, ka ji aran ma ka ce wani abin nan. Kai ka ji ka kaga ka kama kanka. Jiya na ce in ka je Qur'ani me kake so? Ka ce ko in ka je aljanna me kake so? Ka ce Qur'ani. Yanzu kuma an kira hurul ini kana ta linshe ido. Kuma jiya baka ce hurul ini baka ce mun Qur'ani. Ko biyu kake so ka hada? Kaji wai double ne, double ne. Kaji jiya saboda tsabar iya cin hatsi, wai in ka je aljanna me za ba ka? Ce Qur'ani. Yau kuma wai hurul ini wai za a yi double. To shine wal kadhimin al ghaiza. Wannan ita ce siffa ta biyar, suna haɗiye fushi.